Kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atul Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya rantsar da askarawan Zamfara har 2,646 domin yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara za ta yi haɗaka da hukumar ciyarwa makarantu domin ci gaban ilimi a jihar. Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Zamfara ya ƙaddamar da kwamitin mutane 11 domin sa ido akan harkokin more rayuwa a jihar. Gwamnatin jihar Katsina ta aminta da kashe kuɗi har naira biliyan 74 da miliyan 500 domin gina tituna a jihar. Ƙasar Sin ta ba da tabbacin taimakawa tattalin arzikin Najeriya. Ga cikakkun labarin. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya rantsar da 'yan sa kai, wato askarawa guda 2,646 domin tsaron lafiyar al'umma. An yi bikin ne a dandalin baje koli da ke Gusau. Wakilinmu na fadar gwamnati Ibrahim Abdulmalik yana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da jami'an tsaron gari, wato askaran Zamfara 2,646 domin haɗa kai da taimakawa jami'an tsaro don yaƙar 'yan ta'adda da suka daɗe suna addabar al'ummar jihar. Gwamnan ya jaddada matsayin gwamnatinsa cewar babu maganar sulhu ko tattaunawa da 'yan ta'adda, sai dai jami'an tsaro su ci gaba da fatattakar su a duk inda suke kakaf a faɗin jihar domin samun dawwammamin zaman lafiya.
Wannan shine kusan zan ce na farko a yau wannan rana za mu yaye ɗalibanmu wajen su 2,646, wanda su ne na farko wanda daga yau za su shiga fagen dama.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ci gaba da cewa babu sulhu da 'yan ta'adda, kuma sun ƙudiri aniyar yin aiki tare a matsayin runduna domin kawar da 'yan ta'adda a yankin.
Ina son in tabbatar ma babanmu da yake shugabantar wannan taro da sauran manya-manyan mutane da ke wannan wurin da sarakunanmu, ina shaida muku cewa mu gwamnonin Arewa na maso Yamma mun shirya tsaf. Duk matsalar tsaron da ke damun za mu same ta, za mu yi maganin ta, kuma da yardar Allah za mu kawo ƙarshen ta. Allah ya ba ku gwamna haziki mai ƙaunar jama'arsa. Duk mutumin da ya lura da matsalar da ke damun al'ummar shi, wannan shine shugaba, wannan shine adalci, wannan shine shugabanci. Ga jihar Zamfara ita ma ta ƙaddamar da irin wa'annan dakarai, kuma insha Allahu Sokoto na nan tafe, Kebbi na nan tafe, Kano na nan tafe, Jigawa na nan tafe, sai mun murƙushe ɗan ta'adda wannan ƙasa.
Ya ƙara da cewa mun yanke shawarar yin aiki tare a matsayin ƙungiya duk da bambance-bambancen siyasa don kuɓutar da jama'armu daga matsalar rashin tsaro. A cewarsa, a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga babu rabuwar kawuna irin su APC, PDP ko NNPP, sai dai haɗin kan Arewa maso Yamma. Ya jaddada cewa jin daɗi da ci gaban yankin su ne babban abin da ke damun shugabannin na yanzu a yankin.
Duka gwamnonin wannan yanki sun yanke hukuncin cewa za mu yi aiki tare, za mu zama 'yan uwan juna, za mu ƙaunaci juna, ko da akwai bambancin siyasa tsakaninmu. An gama zaɓe, aiki ake yi ma talaka. Mun aje siyasa gefe guda, babu PDP, babu APC, babu NNPP. Arewa maso Yamma, wannan ita ce jam'iyyarmu. Jam'iyyarmu ita ce Arewa maso Yamman Najeriya.
A Jawabin Janar Ali Gusau, wanda shine shugaban taron, ya buƙaci haɗin kan hukumomin tsaro da jami'an askarawan Zamfara ta hanyar musayar bayanan sirri, wanda zai ba su damar haɗa kai wajen kawar da 'yan fashi da sauran miyagun laifuka. Akwai gwamnonin jihohin Arewa maso Yamma, wato Katsina, Kano, Kebbi, Jigawa da Kaduna, wadda mataimakiyarsa Hadiza Balarabe ta wakilta, da tsoffin gwamnonin Sokoto da Zamfara, Janar Ali Gusau, sarakuna, jigajigan PDP da shugabannin hukumomin tsaro da sauran manyan baki.
Hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace tare da haɗa hannu da ƙungiyoyin gida da na waje don bunƙasa ilimi a jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Nasiru Garba Anka, ne ya bayyana haka a lokacin da coordinator shirin ciyar da ɗalibai a jihar Zamfara ya kai masa ziyara a ofishinsa da ke Gusau. Wakilinmu Bashir Ibrahim Anka yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Shugaban zartarwar hukumar ya ce kula da ilimi haƙƙin kowa ne, wanda hakan ya sa hukumar ke kira ga masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da su haɗa kai su bayar da tasu gudunmawa wajen ci gaban ilimi a jihar, musamman ɓangaren ilimi daga matakin farko wanda shine tushe. Farfesa Anka ya ce ciyarwa abu ne wanda ya dace, duba da yadda shirin ciyar da abinci ke taka rawa a lokacin da Gwamna Dauda Lawal ya sanya dokar ta ɓaci a kan ilimi. Tun farko a nasa jawabin, coordinator ciyar da ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Guraguri, ya ce sun zo ofishin shugaban hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ne domin taya shi murnar naɗin da aka yi mashi na matsayin shugaban hukumar tare da neman haɗin gwiwa tsakanin hukumomin biyu. Coordinator ya karrama shugaban hukumar bayar da ilimin bai ɗaya, Farfesa Nasir Garba Anka, da kayan ado. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Kwamishinan matasa da ci gaban wasanni na jihar Zamfara, Alhaji Tasi'u Musa Shinkafi, ya ƙaddamar da kwamiti mai mambobi 11 daga ciki da wajen ma'aikatar da za su saka ido wajen inganta ababen more rayuwa ga matasa a jihar nan. A jawabinsa na ƙaddamarwa a ofishinsa da ke sakatariyar Jibrin Bala Yakubu da ke Gusau, mai magana da yawun ma'aikatar, Malam Suleiman Aliyu, ya ce kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta himmatu wajen ci gaban matasa tare da kafa kwamitin da zai himmatu wajen samar da ababen more rayuwa musamman ga matasa. Majalisar Zartarwa ta Jihar Katsina ta amince da fitar da Naira biliyan 74 da 500 domin gina wasu tituna a cikin babban birnin jihar. Kwamishinan Ayyuka, Gidaje da Sufuri na jihar, Sani Magaji Ingawa, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan sakamakon ƙudurin majalisar a Katsina. Ingawa ya ce aikin ya haɗa gina titin gabas wanda ya tashi daga titin Dutsen Ma zuwa titin Kano, ya ratsa ta hanyar Daura, sannan ya ƙare a ƙauyen 'Yan Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kaita. Sauran sun haɗa da tsawaita titin Carriage daga Barhen Estate zuwa hanyar Bypass, hanyar shataletalen Ƙofar Sauri zuwa babban masallacin Katsina. A cewarsa, ana bayar da aikin ne ga kamfanin gine-gine na ƙasar Sin CCECC, inda ake sa ran kammala aikin cikin watanni 24. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya rantsar da askarawan Zamfara har 2,646 domin yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara za ta yi haɗaka da hukumar ciyarwa makarantu domin ci gaban ilimi a jihar. Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Zamfara ya ƙaddamar da kwamitin mutane 11 domin sa ido akan harkokin more rayuwa a jihar. Gwamnatin jihar Katsina ta aminta da kashe kuɗi har naira biliyan 74 da miliyan 500 domin gina tituna a jihar. Ƙasar Sin ta ba da tabbacin taimakawa tattalin arzikin Najeriya. A dakace mu.
Umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta shiyar Arewa maso Yamma a Operation Hadarin Daji sun kuɓutar da wasu mutane 20 da aka yi garkuwa da su, tare da hallaka 'yan ta'adda biyu, ciki har da wani fitaccen shugaban 'yan ta'adda, a wani samame da suka gudanar a jihar. A wata sanarwa da jami'in yada labarai na rundunar, Kyaftin Ibrahim Yahaya, ya fitar, ya ce dakarun sun ceto waɗanda lamarin ya rutsa da su a ci gaba da aikin fatattakar 'yan ta'adda a yankunan Rukudawa, Dumburum, Tsani, Birnin Tsaba, Magarya da Shamushalle a yankin ƙananan hukumomin Zurmi da Birnin Magaji. Ya ce an lalata mazaunin 'yan ta'addan da suka hada da na wani kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Sule, yayin da wasu daga cikin 'yan ta'adda suka tsira da rauni a jikinsu. Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za ku ji cewa Jam'iyyar Jamhuriyar Jama'ar Ƙasar Sin ta jaddada aniyarta na bunƙasa ababen more rayuwa da bunƙasar tattalin arzikin Najeriya a ƙoƙarinta na ƙarfafa alaƙa a tsakaninsu. Babban daraktan kula da harkokin Afirka na ƙasar Sin, Wu Feng, ya sanar da hakan ne a lokacin da ya jagoranci wata tawagar ƙasar Sin da ta gana da ministan harkokin waje Najeriya. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Ziyarar ya ce ta shirya shirin ziyarar ministoci da shugaban ƙasa a ƙarshen wannan shekarar. Feng ya yi tsokaci na musamman game da ma'adanai da ƙasar ke da su. Ya ƙara da cewa samar da ayyukan yi da ƙarfafa tattalin arzikin cikin gida su ne jigo wajen ci gaban tattalin arziki. Ƙasar Sin ta yaba da yadda take shiga manyan ayyukan Najeriya, inda ta jaddada rancen da ta baiwa aikin layin dogo. Tawagar ƙasar Sin ta kuma yi alƙawarin tallafawa muradun Najeriya a fagen duniya, musamman a yunƙurin ƙasar na samun ƙarin wakilcin Afirka a Kwamitin Sulhu na MDD. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa ga makomar tattalin arzikin Najeriya a ƙarni na 21 a matsayin lokacin da Afirka za ta haska. A nashi jawabin, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Maitama Tuggar, ya ce ababen more rayuwa wani ginshiƙi ne na ajandar ci gaban Shugaba Bola Tinubu. Ya kuma bayyana ƙudurin Najeriya na ƙara shiga cikin shirin na Belt and Road Initiative. Ɓangarorin biyu sun bayyana aniyarsu ta ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar kasuwanci da tattalin arziki tare da Najeriya da na son ganin an ƙara shiga cikin shirin na Belt and Road Initiative. Ziyarar ta nuna zurfafa dangantakar da ke tsakanin Sin da Najeriya, wadda ta yi alƙawarin samun moriyar juna a fannonin ababen more rayuwa da cinikayya da kuma tasirin duniya. Yayin da nahiyar Afirka ke samun ɗaukaka, Najeriya, tare da goyon bayan ƙasar Sin, a shirye take da ta taka muhimmiyar rawa wajen tsara makomar aniya. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana, amma kafin in sallama da ku, bari in maimaita muku muhimman kaninsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya rantsar da askarawan Zamfara har 2,646 domin yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara za ta yi haɗaka da hukumar ciyarwa makarantu domin ci gaban ilimi a jihar. Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Zamfara ya ƙaddamar da kwamitin mutane 11 domin sa ido akan harkokin more rayuwa a jihar. Gwamnatin jihar Katsina ta aminta da kashe kuɗi har naira biliyan 74 da miliyan 500 domin gina tituna a jihar. Ƙasar Sin ta ba da tabbacin taimakawa tattalin arzikin Najeriya. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.